Kamar yadda dai muka ji ɗazu aka buɗa mana tunatarwa da wa'azantarwa, to insha Allah shi ne dai abin da za mu ɗora da shi a yanzu. Kuma kamar yadda aka yi bayani, mutane a duniyar yau ba wai sun jahilci musulunci ba ne. Akwai wasu za ka gansu malamai ne, wasu sun haddace Ƙur'ani, wasu Bukhari yana kansu, Muslim yana kansu, littattafan musulunci nake nufi sun san su, littattafan hadisi, littattafan magabata duka sun sani. To amma abin da yawa mutane wahala a duniyar yau shine aiki da abin da aka sani din. Aiki da abin da aka sani din. Wanda akwai abubuwan da malam ya buga mana misali da su ɗazu, wanda kowa ya riga ya sani a yau duniyar yau mutane sun ɗauki zina ba komai bace ba. Kamar yadda yanzu zaka ga cewa in ka je manyan garuruwa sai ka ga akwai gidajen zinan ma, gidajen karuwa yake cewa ko? Kuma garin na akwai sarakai, garin na akwai 'yan sanda, garin na akwai 'yan banga, garin na akwai sojoji, amma ba sa hana wannan abun. Su ne ma suke yi. Haka ne ko? Kuma aka samu mutanen gari su ba suke yi tare da su. To ka tambayi kanka mana, me yasa su a matsayinsu na hukuma ba su hana wannan abun ba? Sai ka gano suna goyon bayan abun kenan. Allah sa mun fahimta. A yanzu yau duniyar yau, namiji ya nemi namiji, ana yi ko ba a yi?
Ana yi.
Wasu a duniyar yau barayi ne, sata suke yi. Haka ne ko?
Haka ne.
Amma ana sare musu hannu yadda Allah ya ce? As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Yau ana sare hannu din?
A.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu damri'in muslim yashhadu an la ilaha illa Allah illa bi ihda thalathin: as-sayyib az-zani wan-nafs bin-nafs wat-tariku li-dinihi al-mufariqu lil-jama'a. Yau idan mutum ya ce ba zan yi sallah ba, na yi ridda, wannan shugabannin suna kamo shi su kashe shi da annabi ya ce a kashe shi?
A.
Yau in mutum ya yi zina da annabi ya ce mazinaci mai aure a jefe shi, suna jefewa?
A.
Da annabi ya ce in an samu wanda ya yi luwaɗi, faqtulul fa'ila wal maf'ul, da wanda ya yi da wanda aka yi duka a kashe su. Yau ana kashe ɗan luwaɗi? Ba a kashewa ko? Goyon bayan su ma ake yi. Yau mashaya masu shan giya, masu shan ƙwaya, masu shan sholisho, masu shan fetur, yau ana akwai wani hukunci da aka ajiye musu in ba 'yan wiwi da su ma rijista ne ba su yi ba. Amma ya mana yan wiwi rijista ne ba su yi ba su ma. Da su yi rijista da ba za a kama su ba. A ce duk wata akwai abin da suke kai wa gwamnati. Sai za ka ga wani baba yana sayar da wiwi, in dai yana da 'yan sandan da suke gefe yana ɗan biyan su, za ku ga ƙyale shi na ta sai da wiwin ma. Haka ne ko? Sai bayan sati kaɗan ga motar 'yan sanda ta zo tana haka, abin da take so da ɗan ba su wani abu kawai su wuce. An fahimta ko? To yau a duniyar yau mutane sun bar Alkur'ani. Mata suna fitowa tsirara. Allah kuma ya yi umarni mata su zanna cikin gidajensu. Yau in ka je za ka ga wata mai kosai ce, wata mai awara ce, wannan ma masu ɗan ƙoƙari su ɗan sa hijabi. Kaga saurayi ya koma gefen budurwa suna hira. Bayan manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu dam la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'a zi mahram. Annabi ya ce kada wani ya keɓance da wata mace sai in muharrama shi. Yau ana kula da wannan ka'idar? Sai dai kaga saurayi ga hican da wacce budurwar, wacce ga hican da wacce, wacce ga hican da wacce. A haka rasa ranka ji an ce wata ta yi cikin shege. Haka ne ko? Amma kuma ba za a yi musu hukuncin Allah din ba. Amma wannan abubuwan da nake faɗa akwai malamai a nan sun san kuma shari'ar Allah ta saukar da wannan ko? To amma akwai wani limami da ta wuce to yanzu wani da ya zina abu a mai rajin. Akwai shi a garin nan? Ko kun ji shi a kan ji? Ko kun Kun ji shi a wawa? Wannan shi ke nuna muku ba shari'ar Allah ake ba. Kowa ya sani tutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya daga, la ilaha illallah ne, Muhammadur Rasulullah. Ita ce tutar da Annabi ya daga, ita ce Abubakar ya daga, ita ce Umar ya daga, ita ce Usman ya daga, ita ce Ali ya daga. Dan Fodiyo yau kusa kusa ita ce tutar da ya daga, ka je gidan tarihi ka gani. Haka ne ko? To yau ita ce a garin nan? Wacce ce? Green white. To me ma'anar ma green white green din ba mu sani ba. Eh? To me ma'anar shi? An sani. Sai da wani ma'anar da zaka ce yanzu kaza ake nufi, bautar Allah ake nufi da green white green? Ana nufin a ta Annabi da biyayya ne da green white green? Ana nufin ba a sujjada ga wani Allah ne da green white green? Ba haka ake nufi ba. A nufin su yanzu bautar ƙasa da Inyamuri da Bayarabe da Bahaushe da Bafulatani da Babarbare. يشهد أن لا إله إلا الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. Yau idan mutum ya ce ba zan yi sallah ba, na yi ridda, wannan shugabannin suna kamo shi su kashe shi da Annabi ya ce a kashe shi? Yau in mutum ya yi zina da Annabi ya ce mazinaci mai aure a jefe shi, suna jefewa? Da Annabi ya ce in an samu wanda ya yi luwaɗi, faqtulul fa'ila wal maf'ul, da wanda ya yi da wanda aka yi duka a kashe su. Yau ana kashe 'yan luwaɗi? Ba a kashewa ko? Goyon bayan su ma ake yi. Yau mashaya, masu shan giya, masu shan ƙwaya, masu shan sholisho, masu shan fetur, yau ana akwai wani hukunci da aka ajiye musu in ba 'yan wiwi da su ma rijista ne ba su yi ba. Amma ya mana 'yan wiwi rijista ne ba su yi ba su ma. Da su yi rijista da ba za a kama su ba. A ce duk wata akwai abin da suke kai wa gwamnati. Sai za ka ga wani baba yana sayar da wiwi, inda yana da 'yan sandan da suke gefe yana ɗan biyan su, za ku ga ƙyale shi na ta da wiwin ma. Haka ne ko? Sai bayan sati kaɗan ga motar 'yan sanda ta zo tana haka, abin da take so da ɗan ba su wani abu kawai su wuce. An fahimta ko? To yau a duniyar yau mutane sun bar Alkur'ani. Mata suna fitowa tsirara. Allah kuma ya yi umarni mata su zanna cikin gidajensu. Yau in ka je za ka ga wata mai kosai ce, wata mai awara ce, wannan ma masu ɗan ƙoƙari su ɗan sa hijabi. Kaga saurayi ya koma gefen budurwa suna hira.